Warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A ci gaba da kawo muku da darasin da muke akan wannan application ɗin mai suna Meitu wanda ake editing a cikin sa. To a cikin wannan bidiyon za mu ci gaba da kawo muku darasi a kansa, za mu ci gaba da yi muku bayani akan yadda ake editing a kansa. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka yi subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan sauran shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau ɗan uwa, a bidiyon mu da ya gabata mun yi muku bayani akan wa'innan section section ɗin. Mun yi muku bayani akan wannan section section. To yanzu za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu muku bayani akan amfanin su gaba ɗaya. Yau bari mu shiga, bari mu taɓa wannan photos ɗin domin nuna muku shi menene amfaninsa. Da zarar mun taɓa wannan photos ɗin, zai kai mu zuwa wajen da za mu je mu ɗauko hotuna a cikin wayanmu. Gashi nan. Hotuna zan iya ɗaukar su kamar a general wallpaper ko kuma a short. Ga su nan, duk waɗannan hotuna ne wanda suka kasance suna kan wayarmu. Bari mu ɗau wannan. Yauwa, mun ɗau wannan, ga shi nan. Yauwa, ga shi nan ya fito mana da shi haka. Bayan mun ɗauke sa, za mu iya sassaita shi a nan wajejen. Za mu iya barin sa a wannan, za mu iya taɓa wannan auto ɗin, za mu iya taɓa wannan edit ɗin. Ga filter nan kuma sannan ga twin, ga shi nan shi kuma nan beautiful. Dai ga shi nan za mu iya masa abubuwa da dama. Duk za mu iya masa abubuwa da dama wanda ya kasance wannan za mu ajiye shi kamar a matsayin layer ne haka. Yauwa, to amma dai mu ba za mu taɓa komai ba, amma dai kai idan kana so duk za ka taɓa, duk ga ina abubuwa na editing na hoto, duk za ka iya canjin background ne da dai sauransu, duk za ka iya a cikin nan wajen. To amma dai mu za mu taɓa wannan alamar ta save ɗin nan ko kuma fara taɓa wannan alamar guda ukun nan. Ka gani, gashi nan save as template. Za mu iya saving ɗin shi a template da kuma za mu iya quick saving, za mu iya saving ɗinsa akan waya, amma dai kai tsaye bari mu gani a ina zai mana saving ne akan wayar mu ko kuma akan template ɗin. Mun taɓa saving, yauwa, gashi nan ya mana saving, ya saka mana next. Bari mu yi next domin mu je mu yi editing da shi. Yauwa, inda ya taɓa mana, inda nuna mana next ɗin nan, kawai za mu fito kenan, ya riga ya mana saving ɗinsa, duk da dai bai nuna mana shi a nan ba, amma ya riga ya mana saving ɗinsa. Yauwa, wannan shine amfanin wannan wajen na photos ɗin. Za ka gyara hoton da za ka saka kamar a template haka, ko kuma in ce a farkon bidiyo ko dai a wani wajen na bidiyo. Yau ɗan wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.